Masu kallo, kamar da aka sa suna Abubakar Adam Fituwa, a yayin da wato Aminu Nasta ya kawo mana ziyara, ya kamata ya ce wani abu ɗaya ko biyu a cikin wato tashar AA Funtua TV, YouTube, TikTok da kuma Facebook. Nasta, barka da kasance da kai.
AA Funtua babban media. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na.
Yau dai ga ni garin Abuja, na zo diba mara lahiya. AA Funtua ya yi cap da ni.
Na da shi.
Ya ce ba ko gidan nan ba zan je ba, ina nan da ni muna yawa a cikin gari.
Ziyara mun zagaye gari tukunna. Kuma amma kun san ba zai su cewa komai ba. Duk da ni hira ta ƙarshe da na ji wani ɗan cece kuce da kuma wani da ya kamata a ce an yi da kai ido da ido. Batun African Warriors wato aka ɗan samu tangarɗa da yaran da suka buga dambe. Na ji ka fito kana ƙoƙarin kare, wato kana ƙoƙarin bayyana wa duniya abin da ya faru, wanda ban san kila al'umma sun fahimta ba ko kuma a har yanzu suna da ƙorafi ko kuma ƙalubale akan abin da ya faru.
To gaskiya wannan abu da ya faru na African Warriors, gaskiya ban ji daɗi ba. Ka san shi duk mutumin da ya san haƙƙin al'umma to ba zai wasa da shi ba. So mu dai an zo an same mu an ce a ba da yaran nan su je su yi wasa. Mu in kaga ɗan nan ya tafi ya bar gidanka fa ba dan kana so ba ne. Sai dai dan baka isa ka hana shi ba. Ko kana sai ya je yayi wannan wasan zai ce ma kai ne kike mai bakin ciki. So amma in suka tai officially, kaga ka san kai ne ka ba da su, kuma mota za ta kai su ta dawo da su. Daga ciki zaka ga har wakili na na ba da. Na ce mai kar ya bari a je ko ina, da an gama a dawo, mu da mu zo mu gyara namu sana'a.
Sannan kuma a kula da su, tuna hannunka aka ishe su.
Yawwa, a kula da su. To abu ya tafi an je yaran nan sun yi dambe, ni abin da ban taɓa gani ba. Mun taɓa yin program da su sau biyu ban ga haka ba. Amma wannan na rasa yadda zan kalli abin. An zo an ɗauki yara sun yi dambe, ni da aka zo su tata aka ce min wanda ya buge za a bayar 50,000, 100,000, wanda aka yi za a bayar 50,000. An je kuma Abuja, amma daman already Muzambilu ya gaya masu gaskiya, ya ce wannan ban sani ba, a tunanina ne ƙaramin proposal ne, amma kamfani zai iya ƙara muku. Na tara 'yan damben nan gaba ɗaya, har shi wanda yake magana sai to kun ji abin da Muzambilu ya zo, za ku je? A ni a lokacin in mutum ya ce min ba zai je ba, na fi jin daɗi.
Kai ka jin daɗi saboda akwai ba wasa.
A zan samu kuɗi ni ma in samu.
To wannan ina a taƙaice ke, wannan a gurguje kenan, dan ni ba ma shine abin da ya kawo ni ba. Kuma ina son ga dan kallo akwai bambancin Dambe Warriors da African Warriors, dan wani ina ga ina aka ce Girki Dambe Warriors ake magana ne.
Su Dambe Warriors ai kaga idan da ka zo za ka yi contract. Sannan za su fara baka albashinka a ranar da ka zo ma. Ran da ka ci screening, in ma ka yi knock out ne, 500,000 za a baka. Ni na kai yara da dama. Na kai Dogon Messi, na kai Bago Alkansila, kuma babu wanda ba sa kuɗinsa ba, an ba shi kuɗinsa.
To shine kawai in yi wannan clear ne baje ana fafata kayi dambe, kuma ka san ina so in ji dan hasashe na dambe da ake fafatawa yanzu. Ana ƙoƙarin ana so a ce an cire waye ya zama sarki. Zaka ji kana da sanin waye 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 waye. Ga wuta ana ganin cewa Alasan na wuta, ga Ali Kanin Bello na nan, ga su Dogon Dogo suna nan, ga sauran irin damben da ake fata. A naka hasashen da abin da a ka na masanin dambe da kuma wanda kake ganin wasa, zan iya sanin wani abu dangane da irin hasashen da kai a wannan wasa?
To, ka san shi wasa in ka kalli a nasarar wasa. Amma ba wai ba na son wani ba ne, ina son kowa nauni. Ai, ba wai ba na son kowa ba, kowa nawa ne. Saboda ni kowa ɗan dambe nawa ne. Dogon Dogo nawa ne. Alhassan nawa ne. Ali nawa ne. Garko Goje nawa ne. Kowa namu ne, mu za mu kira ka zo kai mana aiki mu biya ka. Amma in ka ce a fashin baki na dambe, akwai wanda muke kallon zai iya ɗaukar sarauta, amma kar mu faɗi a ce mun yi sarre.
Ni matsalar a ce da na sani, kun san me masu kallo, ni ba wannan da ni.
A zan faɗi ya mizani ne.
Mu je mu da gudu.
Abinda mizani ke nunawa, Ali Kanin Bello zai iya komawa da sarautar shi.
Me dalili?
Wa da waye ya rage a ciki? Kaga kamar yaron nan da ya cire, Dogon Bahagon Zayanu. Ali fa ya aiki. Ka bar daina ganin yaro ne, ba yaro ba ne. Ƙarfinsa ya zo wanda da kaga da Ali da shi wannan yaron Dogon Dogo da Alasan da Dogon Bahagon Zayanu da Dogon Isa da Bahagon Alkansila da wa'in Dogon Ɗanladin Geza suna cikin masu zaunannin ƙarfi a yara a yanzu.
Dogon Bahagon Zayanu. A dambe, a duniyar dambe.
A duniyar dambe masu zaunannin ƙarfi, yara waɗanda suke da lokaci. Kar ka sa waɗanda suka ɗan yi shura, wanda suke gangara, waɗanda suka tafi.
Na gani.
Kaga ko shi Ali nasara ce kawai da ƙarfin hali da kuma yayi maintaining jikinsa. Ba shaye-shaye kuma ba abin banza. Kuma yana cire ƙarfinsa ya tsaya ya yi noma, ya yi aiki, ya training, shi ya ba Allah. Yawwa. Kaga idan ka auna, Dogo legend ne a dambe. Ba ka iya ɓace ma Dogo har gobe, amma jikin ya ɗan yi weak.
Eh, saboda kuma ƙarfi nauyin ginin jikin ba ɗaya da na Ali ba.
Ba building ba ne. Ai jikin Ali da Dogo ba iri ɗaya ba ne. Yadda Ali ke ɓata ma training lokaci, Dogo bai iya.
Amma kuma Dogo shege ne.
Sannan kuma kila wahalar da Ali zai ɗauka, nauyin kafin shi a ƙasa ba irin ta Dogo.
Ba irin ta Dogo bace ba. Amma ka sani, in dai da iya zaka, yaro bai ratsa Dogo.
Akwai Dogon Dogo Mai Takwasara a cikin wannan. In ta kaddara a ce kila Alhassan ya bawa Ali Kanin Bello, kila za ta hada. Sannan kuma akwai kisa tsakanin su, yana ganin cewa ƙarfin shi ya kawo, kuma kana magana masu kawo ƙarfi, akwai wato ƙarfi ya kawo ƙarfi, akwai wani abu ne. Ba ganin cewa ta yi kila Dogon Dogo ya zame wa Ali Kanin Bello ƙalubale a zama sarkin dambe?
Zai iya ci. Dogon Dogo ba wanda ba zai iya kashewa ba a dambe. Saboda in ka lura, shi dan dambe ne wanda ake so a dambe. Kawai kai ko ya faɗi ko ka faɗi, dan dambe ne. Amma tambaya ta kai da yiwuwar in mutum ya kallo ya tsallako a inda ya zo, nan za ka kalla. Dogon Dogo zai iya cin sarauta. Zai iya ci. Amma ka kalli yadda Alƙanin Bello yake tahowa. In ka auna, ai Dogon Dogo bai zama mai Alƙanin Bello ƙalubale ba kamar irin su Dogon Kyallu. Ka gane? Bai zama mai ƙalubale ba kamar irin su Dogo Mai Takwasara. Amma ga duk fa ya ciccire su, an cire mai su. Jino Ramadan ya cire mai wa'in ƙaura na Rahamawa. To kai in banda damba, ina ƙaura na Rahamawa, ina Dogo Mai Takwasara?
Dogo Mai Takwasara. Eh? Wani dambe banda lokaci kuma.
To kaga shi yasa yadda Dogo Ali ya ga fa ƙaura na Rahamawa ya cire Dogo. To Dogon can banja bagon zani zai yi da gaske fa. Ya ga babba ya cire yaro, ya cire aboki na, ni ma zan yi da gaske. Akwai possibility Ali na iya komawa da sarauta.
Ta yiwu ta rage su biyu ne. Ko kuma a ce ana ganin cewa Alasan yadda yake ganin kusan cewa ina kiran mutane wa 'yan dambe kowane sa da ƙura a daka. Ko shakka babu in ka taɓa Alasan kusan ƙura a daka ne a wajen jamawa. Ko? Ba ka ganin cewa kila ta yiwu a turo Alhassan a ce ya tsaya tun da yi kamar ana ganin cewa Ali a ce kila ya huta, kila yanke shawarar jama'a. Ina muna hasashe ne da kai wannan a ce bala'in zai za a fafata shi tsakanin waɗannan mutane.
Mutum nawa ne a dambe?
Ni da iya san da ni ina ga kamar mutum ina ga shida ne.
Dawa dawa a ciki?
Na san akwai shi Dogon Dogo ɗin, akwai Alhassan ɗin, akwai Ali Kanin Bello, akwai wani yaro shagon Abucin Gam. Na san
Shagon Abucin Gam ai yayi ƙoƙari da ya kashe ƙaura na Rahamawa.
Yau da ya zo da
Amma kaga ai in ka kalli yanayin, ya za a yi Ghana ta iya faɗa da Rasha? Eh? Amma fa dan babu yadda ba zai ba. Shagon Abucin Gam ma ci Allah ba ya kyauta Allah ce. Amma kamar yaƙin Ghana da Rasha akwai wahala.
Za ka iya ba wa Rasha nasara.
Yawa, kuma kamar a ce maka za a zo a yi da Isra'ila da Cote d'Ivoire. Kaga akwai bambanci. Eh? Ko Zimbabwe da America. Kaga da abun na da ɗan nisa. Ka san shi dan banzan abu ne. Ai baka taɓa kawo ƙaura na Rahama zai cire Dogo ba. Shi ma baka taɓa kawo shago Abucin Gam zai cire ƙaura na Rahamawa ba.
Bari in koma mu taɓa wani abu da Baba Labaran ya ce ina ka faɗa ka kalla. Na ganin cewa an fara baiwa Dogo Mai Takwasara ko gurin ma shawarwarin su janye Dogo Mai Takwasara, kamar iya yaƙin da zai a dambe yayi, kamar lokaci yayi da ya kamata a ce ya koma gefe. Ana ka ra'ayin a matsayinka na wanda kai dambe, ka san lokacin da ya kamata kai ma, ka san lokacin da ila da sai aka yi ma ko hannu ne ya sa ka daina, kai ka kowa sanin wannan abu ne. Kai a naka ɓangaren a matsayinka na wanda kai dambe, ya za ka kalli shawarar da ake ba Dogo Mai Takwasara, ko kuma a naka ɓangaren ka da wata shawara kake ganin akasin abin da mutane suke ga mishi?
Gaskiya ba haka ba ne. Ni a shawarce, ko ni zan ga Dogo ya haƙura da dambe. Da Ali Kanin Bello da Dogo, a iya sani na ban ga ɗan da Allah ya aje mu arziki ba a yaran nan da suke dambe kamar su. Babu wani wanda Dogo zai kashe Dogo ya suna.
An gama.
Da yaran shi ne zai zo yana damben. Abokin damben shi ne ko iko su Ali ne. To ku biyu in yana Ibadan, Ali na Katsina, to za a ɗauko shi ne. Lokaci ne fa. Ya yi haƙuri. Ya aje damben nan. Kaga lokacin kamar sadda Allah ya ƙare mai gidanmu ne ɗan sayin nan. Akwai wa'anda lokacin in ɗan sayin ne ya zagaye hili haka, ko gitta ba za su iya yi ba. Amma daga baya ɗan sayin duk sai dai dambe da su Ali Zuma, ya yi dambe har ma da su ɗan digiri.
Jafaru.
Su Jafaru. To kaga lokaci ne in ya tadda ka. Ni Abubakar Adam ba wani ya sa na bar dambe ba. Kiyasi ne da au.
Lissafi.
Ai yanzu kai ka san shekarun da muka yi ba lalle mu iya maimaita su ba a duniya sai Allah ya so. Lokacin da naga ƙaryin su yaron na ya zo, su ɗan Sama'ila, su ɗan Aminu Langa-Langa, su wa yara ne da muke aiki. Ɗan Sama'ila ya fara dambe da su Shamsu. Ko ba haka ba, su Shamsu, su Shagon Baban Gida duk suna ƙasan mu. Kuma suna ba mu girma, su ajiye filo. To naga kuma wanda tsallakwa dambe da su Autan Bagaye su wane ne, ni dai bai taɓa kama na ce mu dambe ba. Yaron nan ne Bagon Sani mai maciji taɓa kama ni ce mu dambe. Sai na ga mene ne da zan yaran nan na mutunta ni in adana girma na. To lokacin ma ba ma gasa ake ba, bari a ce ko ƙuri'a zai haɗa ku da yaro.
Suna mutunta ni, ce to bari ka ja gefe. Ka tsaya ka rabu da wannan abin da kana da sana'o'inka da kake.
In a ce a shawarce in kulle da wannan ka gawa Gurmaɗa, idan Dogo ya tafi, su kake ganin cewa Gurmaɗa ya isa in sun kalle shi su ce sun kalli magajin Dogo da zai itar yaƙin da Dogo yake tarewa Gurmaɗa ko fitar da Gurmaɗa kunya?
Sun kai guda huɗu.
Ba nusu.
Akwai Dogon Koko Besse. Duk dogon da Dogo Mai Takwasara damban da zai a yanzu, Dogon Koko Besse zai.
Ɗaya.
Duk damban da Dogo Mai Takwasara zai a yanzu, to dogon dogon nan zai iya yi.
Biyu.
Duk damban da Dogo Mai Takwasara zai yi a yanzu, Dogon Ɗanladi zai iya yi.
Uku.
Duk damban da Dogo Mai Takwasara zai a yanzu, Bahagon Ali Kansila yana iya yi.
Kenan ba a ce rashin Mai Takwasara bai zama gibi a Gurmaɗa ba.
Ga su yaran nan ma da suke tashi, su Dogon Bahagon Zayyanu, su Autan Ebiyar, duk za su yi dambe. Za su yi. Dogon Koko Besse da Bahagon Ali Kansila kaɗai da Dogon Dogo ka tsaya nan. In ka jera annan guda uku, na rantse da Allah duk wanda ka jera masu bala'i ka jera ma.
Ina ga matsaya haka kan mu je mu ɗauko. Ka san wani lokacin in tafiya ɗauko magana, Baba Labaran akwai wata waƙa da yake cewa sai in ƙungiya a ja magana, to kaman abin ya ɗan shige ni ma jan magana wani lokacin.
A to ai kaga ni ai mai gidan dambe ne. Ka tambaye ni amma na aje gidan dambe ne kace in ma fashin baki.
Yau shi yasa.
A matsayina na tsohon dan dambe old timer.
Na'am.
To na ma fashin baki da lissafi.
Wannan
Kamar kaje zaka fira da Maradona ne. Zai gaya maka kamar kila da ya je Messi zai ɗaukaka yana yaro, ya ɗaukaka. Ya ce lalle Messi zai ƙwallo. Eh, kuma aka zo ma har abin da yake cikin ciki ma aka saya. Shi Messi kamar sai aka yi a ciki aka tabbatar da wannan wa cikin za a yi abin da ake so. To ina nuna ma ne da kace a kawo magajin Dogo. In ta tsayi ma ka ɗauka Dogon Isa tsayin sa.
Din na fahimci abin da ka san shi abin da nake wannan magana, dan kallo baka iya mai da shi inda kai daidai ko tare da inda ka taba sai ya ce baka da baka san su, ka san dan kallo haka inda dan kallon dan ba ne.
Zai yi damban da Kaga ku zai ga ma haka.
Mu haka
To mu ko ba kuɗin mu muke ɗauka mu ba su yi sana'a ba.
Ka ko ƙarshen ka
Kuma su yi laihi su mana laihi mu ci uwa su, kuma mu ma mu matsa laifi. Eh, mu da su mu faɗi mu faɗa.
Ko su zage ku a wani gida.
Yawwa, eh, ko zai kai gulma ka wani mai gidan damben su ce wani baya da kirki, ba zan ƙara zuwa gidan damben shi ba.
Ko za ka
Eh, ko ba zai gan shi ma gidan damben ba.
Yasa kun daina ma ɗauka kowa in ya gama ya ce ya ji dan dambe. Masu gidajen dambe sun yi hankali, sun daina ma ɗauka gidan dan dambe, in ya kawo ya ce to ya ji, da mai wasa ka tafi, kuma ya san ba dan goyo ba ne.
Ni abin da ɗauki na baka zo ka mun dambe in baka haƙe ka. Amma kuma in ka tafi da nau zan karɓa.
Shine haka ya kamata.
Ba dalili.
Kar ka riƙe nashi.
Yawwa. Ai in ka ce yanzu kai naka ka sani baka san na ɗan adam ba.
Eh, Zalunci.
To shirme ne. Sannan ko sun so abin da muke gaya ma za su gane hukunci. Amma in ba a so muna sai mu ringa Allah ya samu bari ga Allah.
Wannan ko bai kamata ba, ai dama zaman takewa ya kamata in an yi karama kai ma in baka amsa naka.
Ai ka san yanzu mutane wasu yin so ka bari Allah ya saka ma.
Eh, sakai kuma da ba ta kyau ba.
A to ai sakaye Sakaye kana ganin ta a wurin wasu mutane da dama.
Na sani. Na ganin ce ba ta kyau ba. Mun san me ake nufi. Masu kallon mu, ku ji a comment section idan kuna ganin kun yarda da Aminu Nasta cewa waɗannan mutanen da ya zayyano za su iya maye gurbin Dogo Mai Takwasara wa Gurmaɗa, sannan za su zama cewa rashin shi, wato rashin Dogo Mai Takwasara, in dai akwai waɗannan ba su kewan Gurmaɗa, ba su kewan ƴan dama ba. Ku je ku rubuta ma a comment section ko kuma aka san haka. Sannan ya ba da wani hasashe na wanda kan iya zama sarkin dama a iya fahimtar shi da kuma kallon da yake wasan nashi. Shi ma mu kasance da ku a comment section.
Sannan in Dogo ya yarda zai aje dambe, to ni ne mutumin farko da zan mai ajo na aje damben shi.
Dogo, Gurmaɗa ga sako.
Ya zo ni zan mashi ingantaccen ajo wanda ba a taɓa mai irin shi ba. Zan mai ajo saboda Dogo yana da mutunci, ya yi mana biyayya sosai.
Amma Wannan basiran da aka tashi aje dan wannan dama a shawarci ne.
Dogo ya san mutunci na. Idan ya tashi aje dambe, kaga man yanzu akwai ɗan damben da zai aje dambe ko wani masa alƙawarin ajo. Dan Buci. Na ce duk da ɗan Buci zai bar dambe.
Amma shi Ai mun yi magana da shi, ya ce mun kawai so yake ya buge Dogo Mai Takwasara, ai Hagu Mai Takwasara sai aje ta biyu, nace ai.
A to ai shi ka san cin guri ka ce sai na yi kaza duka Allah yake. In ana dambe ɗan Buci zai kashe Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara zai kashe ɗan Buci. Ai dambe ba yadda bai zuwa. Mutum nawa ne wanda bai kai ɗan Buci bai kashe Bahagon Dogo? Mutum nawa ne kuma wanda bai kai Bahagon Dogo bai kashe ɗan Buci? Dan ba ne kowa zai iya faɗuwa. Ni dai na alƙawari da zai bari zama Dogo kuma in ya ansa, saboda ka san mu ƙungiyoyi ba gefe gare mu ba. Amma wa ke man biyayya?
Shine kawai.
Tun da na san Dogo ya san ni, duk in ya gani zai gaishe ni ya mutunta ni. Kuma babu wani abu ko na saɓani ko na wani abu inda ce mai Dogo ka bari wala zai bari. To ni na yi masa alƙawarin ajo in zai aji dambe kowa zai mai zai biyo bayana, ni zan fara.
To masu kallon mu, za mu tsaya haka a madadin Aminu Nasta. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da subscribe ta ce AA Funtuwa TV a YouTube, AA Funtuwa TV a TikTok, AA Funtuwa TV a kuma Facebook da kuma Dambe Arena a Facebook. Na baku lafiya. Bisalam.